الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa da juna a cikin wannan masallaci, Masjid Nurul Islam, don shauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadan, wanda yau muna majalisi na 23, shekarar hijira ta 1442. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa, har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Fussilat, inda jiya muka tsaya a ƙarshen aya ta 46. Yau cikin yardar Allah za mu tashi farkon aya ta 47. Allah muke daɗa miƙa wa godiyarmu tare da roƙonsa dacewa, Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah ya arzita mu da ikhlasi da mutaba'a a cikin dukkan ayyukanmu. Allah ya saka mana da alkhairinsa, ya lulluɓe mu da rahamarsa, ya sa mu cikin ni'imarsa ba don aikinmu ba. Malam, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
ثم قال جل وعلا بعد قوله: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. إليه يرد علم الساعة. Ilmu sa'a, ilimin sanin yaushe za a yi alkiyama, ilaihi yuraddu, wajen Allah ake maida shi. Duk wanda ya tambaye ka yaushe za a yi alkiyama, ka ce Allah kaɗai ya sani. Kar ma ka ce Allah da wani, Allah kaɗai ya sani, ba wanda ya san wannan. La ya'lamu zalika ahadun siwahu, babu wani mutum ɗaya da ya san wannan in ba Allah ba. Kama ƙala Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wa huwa sayyidul bashar. Kun san ku shine shugaban duk wani wanda ake kiransa mutum. Babu wani mutumin da za ka ce ga wani mutum da daraja sama da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya kwaikwaye shi, amma shi ne na ƙarshen ƙoli. To shi kansa haka ya faɗa li Jibrilu alaihi salatu wassalamu, wa huwa sadatul mala'ika, wa huwa min sadatil mala'ikati, wanda kuma shi ne shugaba daga cikin mala'iku duka, babu sama da mala'ika Jibrilu. To da mala'ika Jibrilu da Annabi Muhammad shugaban dukkan mutane, mala'ika Jibrilu shugaban dukkan mala'iku, su duka biyu suka haɗu suka yi ittifaki ba wanda ya san ran da za a yi tashin alkiyama sai Allah. Don Jibrilu ne yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam mata sa'a. Me ya faɗa masa? Ya ce masa a wato Wato hina sa'alahu anis sa'a, lokacin da ya tambaye shi ya ce masa mata sa'a, yaushe ne alkiyama za ta tsaya? Jibrilu ne a hadisin nan da muka karanta a Arba'unan Nawawi ko? Ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Mai tambayar bai kasance masani ba min as-sa'il, wato wanda ake tambaya bai kasance masani ba daga wanda yake tambayar. Ma'ana da mai tambayar da wanda ake tambaya duk ba su sani ba. Wannan fa Jibrilu ne ya zo ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisin karatu. Sahabbai sun zauna sun kewaye shi suna shauraron bayanai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga wannan bawa nasa ya kullo, yana sanye da kaya farare sol, gashin sannan an taje shi yana ƙyalli, sannan kuma jikinsa yana sheƙi, digadigansa suna walƙiya, ba alamar gurbin tafiya, ba alamar ƙura. Yanda ka san mutum ya fito daga ban ɗakinsa mai tsafta, ya faɗa cikin ɗaki, ya cire rowa, ya sa kayansa, ya shafa mai, ya sa kayansa, ya fito falo. Ka san bai sha ƙura ba tukunna ko? Don idan ya taka daga nan zuwa kasuwa, ƙila kafin ya je ƙura za ta taɓa shi. To haka suka gan shi sol, kuma suka duba suka ga ba su san wannan balaraben ba. Ya kamata a ce daga nesa yake, in dai a nan kusa yake da ya kamata mu san shi, in kuma daga nesa ya fito ya kamata ya yi ƙura. Ya kamata a gan shi da ƙura in daga nesa yake, in kuma kusa ne ya kamata a ce mun san shi. La yura alaihi atharu safari. Muka duba ba mu ga alamar gurbin tafiya ba. Sannan kuma muka kalli juna, la ya'rifuhu minna ahad, ba wanda ya san shi cikinmu. Kuma bai zauna kusa da kowa ba sai da ya je kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna ya durkusa ya kafa gwiwowinsa dab da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗora hannayensa kan cinyoyi, ya yi zaman ladabi, zaman ɗaukar ilimi don ya koya wa sahabbai. Sai ya ci gaba da tambayoyi. Muhallu shahid a cikin tambayoyin har ya kai ga ce masa mata sa'a, yaushe za a yi alkiyama? Kowace tambaya yana ba shi amsa, in ya faɗa sai ya ce ka faɗi gaskiya, haka yake. Sahabbai sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, ya ce to wannan wani irin almajiri ne, ya yi tambaya kuma ya ce eh haka ne, gaskiya ne, ka faɗi daidai. To anya wannan wani iri ne, ya kamata a ce na'am, ai na'am ko? To shi sai ya ce sadaqta, lalle ka gaskata, nan ka faɗi gaskiya, haka yake. To da aka zo kan alkiyama sai ya ce masa mal mas'ulu an habi alam min as-sa'il, kai da ni da kai fa duk ba mu san wannan ba. Yauwa, wannan linzami ne ya fi ƙarfin bakin kaza, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba mu san yaushe za a yi alkiyama ba da ni da kai duka. To idan har Jibrilu bai san yaushe za a yi alkiyama ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, sai wa? Sai Allah. Shi yasa Allah a nan ya ce ilaihi, gun Allah, yuraddu, ake maida ilmu sa'a, ilimin alkiyama. Kowa in ya gama ka tambayi kowa zai ce maka a'a, wannan ilimin sai Allah, Allah kaɗai ya san shi. An yi wata shekarar da aka ce in 2000 ta cika za a yi alkiyama. Yanzu a lahira muke, an gama alkiyama? Ƙarya suke kawai. Alkiyama ba wanda ya san yaushe za ta faru sai Allah. Wa kama qala jalla sha'nuhu yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, cikin Nazi'ati ko? Ta tafi ko? Yas'alunaka anis sa'a, suna tambayar ka game da alkiyama, ayyana mursaha, yaushe ne za ta su.
Sukan je su same shi, to wai alkiyaman nan da kake faɗi, yaushe za a yi ta? Ran yaushe ga watan, ga wani wata, nawa ga watan nawa, daidai wani lokaci, a wani rana, saura shekara nawa? Wai su sai sun ji kwakwaf. Ayyana mursaha, shine Allah ya ce masa fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Ƙarshen sanin yanda yaushe za ta zo, a wani rana, a wani lokaci, wannan wajen Allah yake. Innama anta munziru man yakhshaha. Kai fa an sa ka ka gargaɗi duk mai tsoronta kawai. Kai manzo ne da aka turo ka don ka gargaɗi mutane da ita cewa ranar da ta zo fa, to ranar nan ne bawan Allahn da bai bi Allah ba zai gane kuransa. Menene naka? Anta annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya tambaye shi mata sa'a, sai ce masa me ka tanada mata? Yaushe za a yi alkiyama? Ya ce menene ka tanada mata kake tambayar yaushe za ta zo? Eh, yanzu kamar mutum yana da kayan sayarwa, yana so ya sayar, ya ce wai yaushe ne kasuwar garin nan take ci? Ya ce me za ka kai mata? Ya ce ina da saniya. Bai da dalili? Ce ina da bukuna. Bai da dalili? A ni ɗan kasuwa ne, ɗan koli ne, ina so in kasa. Bai da dalili? To kai me ka tanada wa alkiyama har kake zumuɗi kana cewa yaushe za ta tsaya? To wannan abun da ake buƙata, ka dage ka yi mata tanadi kafin ta zo, tun da dai za ta zo. Atiyatul la raiba fiha, mai zuwa ce ko shakka babu. Tunda ko shakka babu za ta zo, to ka mata tanadi kafin ta zo. Yo kai ai taka ta kusa ai. Tunda yanzu kana da shekara nawa? Wataƙila kai ɗan 20 ne, wancan ɗan 15 ne, shi wancan ɗan 17 ne, wancan ɗan 30 ne, wancan yana da 40, wancan kuma ɗan 60, ga wani can ɗan 70 ne, ga can wani ya doshi 80. Don Allah bai kusa ganin alkiyama ba? Eh? To ai man mata faqad qamat qiyamatuhu. Duk wanda ya kai ga mutuwa, ai kiyamarsa ta tsaya, shi kam ya fara ganin matakai na fadawa alkiyama. Don haka ka yi wa alkiyama tanadi. Idan ka samu mutumin da yake da shekara 80 sai ya ce maka ko yaushe za a yi alkiyama, ya ce wataƙila kai kan ba za ka wuce shekara 30 ba za ta zo ma. To yana da 80, in aka samu 30 nawa? Eh? 110, ba kowa ne zai wuce ba. To don haka ka tanadi alheri don alkiyama, ba wai ka tsaya kana binciken yaushe za ta zo ba. Innama anta munziru man yakashaha ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Wallahi mutane za su ga ranar da alkiyamar ta zo, za su dubi zaman duniyan da suka yi ma kamar lam yalbathu, ba su zauna a duniya ba, illa ashiyatan, su face ɗan yammaci kawai suka yi, aw duhaha, ko kuma hantsi. Kamar yanzu irin zaman da muke na tafsirin nan na awa ɗaya, haka za ka ga kamar duniyar ma aka yi. Ko kuma irin tafsirin da ake zuwa a shaurara da yamma, kawai kafin ka ce me ka ce lokaci har yayi an tashi. To bai wuce kamar haka ba. Ashiya shine yammaci, duhaha shine safiya. Bai wuce yammaci kawai aka yi a duniya ba ko safiya aka yi. Duk wannan fafutukar da muke yi muna ta fama, bai wuce muna nema wa hantsi ko yammaci ba. To me yasa ba za ka dage ka nema wa lahirarka, ka tanada wa lahirarka, wanda in ka je zama ne na tutur? Zaman tutur fa, zaman abadal abadi, zama wanda baya da ƙarshe, an rinka yi kenan ba zai ƙare ba. To shi ya kamata a dage a fifita nema, ko wannan wanda bai wuce kamar awa ba. To a cikin awan nan kuma in ka samu ka samu, in ka rasa ka rasa. A cikin awan nan da aka baka, a nan ne za ka nemi lahirar. A nan ne.
To wani shi lahirar bai ɗaukanta a wani abu, zai ce nan gaba in muka ɗan fara tsufa, muka tara kuɗi, muka yi arziki, sai kuma mu koma ibada. Ai yanzu bautar Allah sai da kuɗi. Shi yana nan wai zai tara kuɗi tukunna, daga baya sai ya dawo ya yi ibada. Kamar ɗan boko, shi in ba ya yi gida, ya yi mota, ya samu salary, yana da babban ofis, ba zai aure ba. Kana nan kana asara. Ka yi aure ka samu ‘ya'ya na gari wanda in ka yi sa'a kafin ka mutu ka zuba kaman biyar salihan bayi, ka musu tarbiya tun kana da ƙarfi. Amma sai ka tsufa ‘ya'yan su zo, lokacin ba ka da wani kuzarin kirki, ba za su more ka ba, ba za ka more su ba. Idan ka sa su a tarbiyya mai kyau, ka samu jari, ko kana kabari, ɗanka in ya tashi ya karanta Ƙur'ani ya ce, "Allah taimaka mini babana," sai a ɗauko littafin babanka sai a rubuta masa lada. Don Allah baka ci riba ba? In fa ka mutu ba, an rufe littafinka, ba za ka sake samun komi ba, ka mutu kenan. Amma in ka bar ɗan ƙwarai a duniya, duk sanda ‘yarka ta tashi ta yi addu'a, "Allah ka gafarta wa babana," sai a buɗe littafinsa, wani zunubi da ya yi duka sai a samu wannan, sai a yi X a kai, a goge shi. Don Allah bai ci riba ba? Yana nan kwance a barzakhu, ana ta masa addu'a, ana goge zunubansa. Yaransa suna mar addu'a, ana ta shafe zunubansa, yana kwance a kabari. Kafin lokacin tashin alkiyama, in yayi sa'a, ‘ya'yansa duk sun cece shi, an gafarta masa, sai ya tashi, zunuban da yake tsammani zai gani sai ga babu. Ya aka yi? ‘Ya'yanka ne suka yi maka addu'a aka shafe. ‘Ya'yanka ne suke ƙiyamun laili. ‘Ya'yanka ne suke karatun Alƙur'ani. ‘Ya'yanka ne suke ta ba da sadaka. ‘Ya'yanka ne suke ta zumuntar wane da wane. ‘Ya'yanka ne suke kaza, suke kaza, suna taimakon bayin Allah, suna tawassuli da wannan, suna maka addu'a, shi yasa ka samu wannan alkhairi. Don Allah, da wanda yake cewa ‘ya'ya biyu sun ishe shi, Bature ɗan iska ne da kuke ganin sa, takadari ne, wai kar a wuce uku. Yaushe za ka tara? Wannan wauta ce, ƙauyanci ne, irin wawayen ƙauye 'yan Afirka. Mutum ya ta tara ‘ya'ya, waye zai ciyar maka da su? Ka ji shi ɗin kowa ya ciyar da shi? Ya manta nahnu narzuqukum wa iyyahu. Wani wurin kuma ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Mu muke arzuta su, mu muke arzuta ku. Mu muke arzuta ku, mu muke arzuta su. Babu wanda zai ce shi ya ciyar da wani, sai dai ya zama sababi. Kuma yau ka mutu ka gani in zai mutu. Ba taƙamarka ba, kai ne kake ciyar da su wance da wance da wane. Wallahi ka mutu ka gani in wani bai zo ya kama aikin da ya fi naka ba. Ƙwarai da gaske, kana mutuwa wani sai ya aure ta, sai ta samu abincin da ya fi naka ma. ‘Ya'yan naka kuma su samu hanyar da ta fi taka ma. Don Allah shi ne ke musu, ba kai ba. Kai sababi ne. Don haka ka tsaya ka yi tsakaninka da Allah. Abincin da kake ba ‘ya'yanka sadaka ne, wanda kake ba matanka sadaka ne, wanda kake taimakawa da shi sadaka ne. Duk abun da ka yi sadaka ne, ba alfahari za ka yi kana gori ba. To a nan alƙiyama tanadi ake mata, a tanada mata ‘ya'ya na ƙwarai, a tanada mata ayyuka na ƙwarai, a tanada mata tanadi na innana. Alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Mutumin da yake da kaifin tunani shine wanda yake kusanto da rayuwarsa, baya tura ta nesa. Rayuwa fa, burinmu sai ya zo ya wuce rayuwarmu. To kar kai haka in dai kai kaisu ne. Man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wanda yake matso da ransa kusa, ya riga ganin mutuwa fa ba ta da nisa. Sannan aikin da zai yi ta yi duka, in ya taɓa aikin duniya sai ya dawo kuma ya ta yin na lahira. Lima ba'dal maut, don abun da zai samu bayan ya mutu. Zai yi ƙoƙari ya ga ya tara dukiyar da zai mora, ya zama mai kuɗi, ya zama mai mulki, ya zama mai kayan alatu bayan ya mutu. Domin a can akwai mulki, akwai ni'ima, akwai arziki, akwai iyali, akwai ba abun da babu a lahira. Wannan duniyar kwaikwayo ne. Amma idza ra'aita thamma, idan da za ka ga can, Ra'aita na'iman, da ka ga ni'ima, wa mulkan, da ka ga mulki, kabiran, mai girman gaske, ba irin wannan ɗan ƙaramin mulkin ba. Shekara 4 da 4 ko 4 plus 4 sai a ce 8. Wai ka yi ƙoƙari kenan ka haɗa 8. To ai 8 ba ta da yawa. Ya kamata ka samu na har abada. To Allah ka taimake mu. Don haka ya ce ita alƙiyama ba wani abu ba ne, ba wanda ya san muntahaha, muntahaha sai Allah. Gun Allah ake mai da intahar sanin yaushe za a yi alkiyama. Allah ka taimake mu. Shi yasa ya ce la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Babu wanda zai bayyana maka lokacin alkiyama sai dai shi, kuma bai bayyana wa kowa ba, kuma babu wanda sanin alkiyama yake bayyana a gunsa sai dai shi, amma babu waninsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya alamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taba'u. Allah ya san abin da kowace mace tahmilu take ɗauke da shi, wa ma taghidul arham, haka ne ko? Ya san kuma abin da mahaifa ta ɓoye, wa ma tasdad, wato ta tauye, wa ma tasdad, da abin da take karawa, wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Komi abun Allah ƙididdige ki. Yanzu a cikin mahaifa idan aka aje wani ɗan sai ya fito wani ɓangaren halittarsa an tauye don ya zama aya, wani kuma an ƙara halittar akan yanda aka saba a al'ada don ya zama aya. Wani sai kaga yatsunsa shida a kowane hannu ko kuma shida a ƙafa, har ake ce masa shindo. Ko in ka ji an cewa mutum cindo, to shiddani ne. Wannan Allah ne yake yi, ko ya tauye ko ya ƙara a halittarsa yanda yake so haka yake, kuma ya kimanta komi yana da ainihin gwargwadon yanda za a aje shi, kuma ba zai wuce wannan ƙa'ida da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje ba. Allah ka yi mana gamdakatar da daidai. A ina karatunmu yake ne?
وما تخرج من ثمرة.
Wa ma takhruju min thamaratin min akmamiha, babu abunda zai fito daga ɗiyan itace min akmamiha, daga kwamsonta, kusfar da take da ɗan iccen yake ciki, konon da ƙwayar take ciki, fudar da ta ɓullo da ƙwayar, babu ƙwayar da ake yau ga ta ta fito face Allah ya san da fitowarta. Wa ma tahmilu min unsa wala tadau, babu ƴa mace da za ta aihu gata da ciki ko ta aihu illa bi ilmihi, sai da ilimin Allah. Kullu unsa, ba wai ƴa mace ta mutum ba fa, har ƴa mace ta saniya, ƴa mace ta akuya, ƴa mace ta tinkiya, ƴa mace ta dabbar daji, ƴa mace ta ƙwari, kowace irin ƴa mace in ta yi ciki Allah ya sani, in ta aihu Allah ya sani, ba abun da bai sani. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala babu wanda yake da ilimi wanda za a ce ya san ƙwaƙwaf irin sanin Allah. Don haka kada wani ya shagaltar da kai har ka bar Allah ka kama shi. Ai aljami'u, duk wa'annan suna gudana ne bi ilmihi, da ilimin Allah. La ya'zubu an ilmihi mithqalu dharra, babu wani abu gwargwadon ƙwayar zarra da zai narke ya kauce wa ilimin Allah, fil ardi wala fis sama. A ƙasa ya ɓuya Allah bai san da shi ba, ko a sama ya ɓuya Allah bai san da abun ba. Babu wannan ƙwayar, babu wannan abun, komi Allah yana sane da kayansa. In ba Allah ba wa yake da ilimin nan? Yanzu kai buhu ɗaya kawai kake da shi na shinkafa, amma yanzu in aka tambaye ka ƙwaya nawa ne a cikin buhun? Eh? Buhun ko na boka ne wallahi dole ya haƙura bai sani.
Ko buhun boka ne bai sani ba, ce ƙwaya nawa ne buhun geron kan nan? Ƙwaya nawa ne a ciki? Saboda tsabar bokanci zai iya faɗi. Balle wanda ba boka ba, ka san su boka su ake yi wa ganin kamar sun san gaibu, kuma ƙarya suke yi. To Allah ya san adadin kowa, ya san abin da kowa ya ƙunsa. Yanda za ka ce ina da buhu 100 a shago, to na ji kowane buhu 100n nan, cikin 100n nan kowane buhu ƙwaya nawa ne a ciki? Sannan yanzu ƙwaya nawa ƙwari suka ɓata, ƙwaya nawa suke da lafiya? Mai aje buhuna zai iya gane wannan? To Allah ya sani. Duk yawan halittarsa ya san wanda ta samu matsala, ya san wanda ta samu ci gaba, ya san adadin su a yawa, ya san adadin su a ɗai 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 ɗai. Eh, to waɗannan buhuna dai ni da kaina na ɗura su, kowane buhu kwano 40 ne. To kowane kwano kuma ƙwaya nawa ne? Ya sani? Bai sani ba. Don haka ilimin Allah daban ne. Ba wanda yake da ilimi irin na Allah. Shi ya san mu jumlatan, ya san mu ɗaiɗai. Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce, wa ma tasqutu, ba abin da ke faɗuwa, min waraqatin, ganye ne, illa ya alamuha, face Allah ya san da wannan ganyen.
وما
Ka duba fa, ganye. Yanzu in kana da maina a gidanka, in aka tuhume ka yau ganye nawa ne ya faɗi a mainar gidanka, ka isa ka faɗa? To shi Allah duk ganyen duniya wanda ya faɗo duka ya san da faɗuwarsa. Kafin ya faɗo ya san ran kaza ga watan kaza ganyen nan zai faɗi. Kuma ran kaza ga watan kaza mai bin bayansa zai hudo. To haka kuma ya san mu, ran kaza ga watan kaza malam wane zai mutu, malam wane zai gaje shi, Alhaji wane zai mutu, Alhaji wane su da Alhaji wane da hajiya wance da wance su za su gaje shi. Ko ba ku taba gani ana yi ba? Eh? To haka nan ma itatuwan ganye in wani ya zube sai wani ya tsiro a gun. Kuma ka mutu ka gani in za a rasa mai zama a gidan. Eh? Kar ka ɗauka wai gidan nan nawa ne fa, in ba ni ba ba. Kana mutuwa sai ginin ma bai yi ba wallahi. Su sai su ce wannan kalan ba za mu yi, sai su rushe shi kawai. Ka san inda matsalar take? Wani fa masallacin da kai ma in ya tashi ya gaje ka a jikin gidan, sai ya rusa gidan, ya rusa masallacin, sai ya sabo. Duk wanda kai din bai yi ba.
Hadda masallaci.
Eh?
Hadda masallaci.
Duka zai sake yin sabo na yayi. Kai kana ce wai kai kaɗai ne ka iya zama a gurin, to bari ka ga waɗanda suka fi ka iya zaman. Duniya ba garanti. Kana ta tinƙaho, matar taka in ka mutu sai kaga kawai wani wanda kuke gaba ya aure ta. Mijinki kina mutuwa wata wanda kuke gaba kawai sai ya auro ta, sai ta dawo yanzu ita ce matarsa. Sai ya manta da ke, ko kuma ita ta manta da kai. Lokacin da take nishaɗi da sabon miji an manta tsoho. Lokacin da ake nishaɗi da sabo amarya an manta waccan da ta mutu. Shin ba a yi? To wannan duniyar tana da garanti. Ka taɓa jin a tarihi an ce maka hurul aini za ta auri wani ne? Matar aljanna kana jin an ce za ta rasa mijinta, ko kuma mijin aljanna zai rasa matarsa, ko kuma ga can wane shi ya auri matata a aljanna, ko kuma wance za ta auren mun miji a aljanna? Duk babu wannan damuwar. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Don duk abin da zai kawo kunci, matsala, damuwa a aljanna an cire shi. Babu abin da zai kawo wa ɗan aljanna matsala. Yana tafiya ne daidai da yanda yake so kawai. Komi yana tafiya daidai da yanda yake so kawai. Ba za a turo masa abin da zai ɓata mishi rai ba.
To amma duniya ba garanti. Gidanka maƙiyinka sai ya zo ya shiga ya auri matarka. Mijinki, wata maƙiyarki wanda kika tsana sai ta zo ta aure shi. Ko kuma kina duniya ma a sake ki a auro wacce kika tsana. Sai ki ga yanzu kawai shi yake, ita take zama a matsayin matarsa, ke kuma an sake ki. Ko kuma kin mutu sai ya auro wata wanda da a duniya ba wanda ta tsane ki ko kika tsana kamar ta, shi kuma kawai ya ga tamar sai ya auro. To kar ka ba duniya garanti, kar ki ba duniya garanti. Kar ka ce wai duniyan nan na amince amintatta ce, ba amintatta ba ce. Wallahi tana rausayar da kai, tana haka, tana haka, tana jefa ka, tana cafewa, kana jin ba kamar kai. Kawai in ta hango wani, in ta wurga ka sama, kana jiran za ta cafe ka, sai ta yi gaba kawai ka faɗi kamus. Ko waiwayenka ba za ta yi ba, sai ta je ta cafki wani. Yo, ita 'ya'yan ga sunan da yawa. Don haka kar ka ba ta wa, ita ba uwar ƙwarai ba ce. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Wa qala ta'ala, wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa la yanqusu min umrihi illa fi kitab, inna dhalika 'ala Allahi yasir. Wa qawluhu jalla wa ala, wa yawma yunadu. Ranan wa yawma, mun karanta shi? Yawma yunadihim, ranan da za a kira su, aina shuraka'i, a ce musu ina waɗannan gumaka da kuke mun shirka da su, hotuna da kuke rarratayawa, hotuna da kuke lillikawa, abubuwa da kuke ta kira, mutanen da kuke ta kira, abebaɗe da kuke ta roƙo a duniya kuka maida su gumaka a madadin ku kira ni ni kaɗai. Aina shuraka'i, ina waɗannan ababen tarayya da kuke mini? Wannan fa zai faru ne yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Yunadullah, Allah zai kira almushrikina, mushrikai, ala ru'usil khala'iqi, a taron jama'a. Aina shuraka'i allazina abattumuhum ma'i, ina waɗannan gumaka da kuka bauta musu kuka haɗa da ni? Ka san mushrikin musulmi shi yana yin shirka kuma yana bautar Allah. To fa da su ake. Gara ma ba ma guje wani lokacin shi Allah ma ba ruwansa, bai bauta Allah, gunkinsa kawai, tsafinsa kawai. To shi mushrikin musulmi sai ya je a yi sallah kuma sai ya koma ɗakin tsafi. Ya kira Allah wani lokaci, wani lokaci kuma ya kira wani Allah. In ya zabura wani lokaci in an yi kuskure sai ya ce Allah. In aka samu matsala kuma ya ce wane. Shi shirka yake, sai Allah ya tambaye su, ya ce to ina wayan nan da da wani lokaci ku kira ni, wani lokaci ku kira su, kuna mun shirka da su, ina suke a yanzu? Wannan amsa tana da matsala. Ga inda amsa suke cewa, qalu adannaka, Allah muna masu tabbatar maka, muna masu sanar da kai cewa ai alan naka kenan, ma minna min shahidin, babu ɗaya daga cikinmu da zai ba da wannan shaida. Mu ba mu da wasu ababen tarayya ya Allah, ai kai kaɗai ne, ai kai ɗaya ne ai. Kaji wai. Amma a duniyar da baka shaida wannan ba, da a nan duniya ka tabbatar da Allah shi kaɗai ne, ka tabbatar da ba a kiran kowa a inda ake kiran Allah sai Allah, ba a roƙon kowa a muhallin roƙon Allah sai Allah, ba a sujuda wa kowa a inda ake sujuda ko ma a ina ne sai Allah. Baka gane wannan ba a duniya sai a lahira, to wannan ganewar ba ta da amfani a rannan. Allah zai ce musu, ai laisa ahadun minna yashhadu al-yawma, babu ɗaya daga cikinmu da zai ba da shaida a yau annama aka sharikan, wai kana da abokin tarayya. Ai babu Allah, haba haba, kaman kai a ce akwai, ai kai kaɗai ne ai. Ya zama munafukin ɗan siyasa. In ya je gun wannan ɗan siyasa ya ce ai kai kaɗai muke yi wallahi, duk yankinmu kai muke yi. In ya samu wancan ma ce kai muke yi, ko ba haka ba ne? To ko shi ɗan siyasa yana son shirka?
Right.
Eh? Ko shi bai son shirka, kuma Allah za ka wa shirka?
Kai, ko malamin bidi'a fa baya son a ce ga wani malami, so yake a ce shi kaɗai ne. Shi baya so a ce ga wani malami wai sai shi shi kaɗai. To kai kai kaɗai da za ka zama malami? Kuma kai kanka ka san ba kai kaɗai ba ne, don inda ka yi karatu a gun malamin da ka yi karatu, kai kaɗai ya karantar? To kai kaɗai za ka zama malami? Hassada inda ta yi katutu a gun malamai. Hassada, Allah ya sauke. Kuma annabawa ba sa hassada. Ku duba yadda annabi ke cewa akhi Musa, ko ɗan uwana Musa. Malamai suna wai ɗan uwan mu wane, ɗan uwan mu wane. Sai dai ahli sunna sukan ce ɗan uwa wane a wani wa'azi ya ce kaza. Ko ba ku taɓa ji ba?
Muna ji.
Kwaikwayo ne da annabawa. Amma wallahi su 'yan bidi'a ba sa son wani ya taso a ce shi ma ya ce kaza. To me yasa in za ka shiga ɗariƙar ake ce maka kar ka yadda ka je ziyarar kowane shehi sai in yana wannan ɗariƙar, wato sai in yana ƙarƙashin su?
Insha Allah.
Kaga wanda baya ƙarƙashin su kar ka je gunshi don ba malami ba ne, kai bai ma cancanta ba ma a ziyarce shi. Shi yasa za ka ga waɗansu ɗalibai ne tare kuka yi karatu da su, malamin ku ɗaya, amma ba za ka gan su gunka ba, sai dai kai ka je. To in ka je ɗin ba sa so sai ka bari. Don su ziyarar ka ma wai annoba ne. Tunda sunna kake, ka kai musu ziyara ma wai annoba ne ka zo. Ka ji fa? To tunda haka ne ba sai ka bar su ba? Ka ƙyale su. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Aina shuraka'i, ina waɗannan ababen da kuke mun shirka da su, yau ina so in gansu. Ina suke? Sai su ce, ai Allah dama babu, babu ai. Wa dalla anhum.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
Wa dalla anhum, ya ɓace barin su, ma kanu, abin da suka kasance, ya da'una, suna bauta masa, suna kiransa, min qablu, gabanin wannan lokacin. Sanda suke duniya da ai akwai waɗanda suke kira, waɗanda suke so, waɗanda suke bi, waɗanda suke roƙo. To yau sun ɓace babu. Da kuma sun ce musu in an zo lahira za ku gane abin da kuka yi ya yi amfani, don za mu tsaya muku, kar ku damu. To sai suka ga babu su. Zahabu falam yanfa'uhum, sun tafi ba wani amfani da suka yi musu, ba su amfane su da komi ba. Wa zannu, sun tabbatar, malahum min mahis, yanzu kan fa ba su da makauta. Zanna ɗin nan na tabbatarwa ne. Wa zannal mushrikina, ko mushrikuna ya kamata. Wa zannal mushrikuna yawmal qiyamati, mushrikai a wannan rana ta alkiyama sai su tabbatar da cewa lallai ba su da inda za su bi su kauce, yau fa suna wuta. Sannan waɗancan abebaɗen kira wanda da suka dogara da su, su ma ba su da makautar da za su kauce wa azabar, su ma suna wuta. To wanda ya zai tsaya maka ma yana wuta, to ya za ka yi kai? Mai tsaya maka ɗin yana wuta. Wa hadha bi ma'anar yaqin, wannan zanna ɗin ma'anar yaƙini take da shi, ba wai zato ba ne. Kun gane? Don haka ba zato ba ne. Malahum min mahisin, ai la muhabbat, wato menene ma? La mahabata lahum min azabillahi, ba su da inda za su bi. La muhidda lahum min azabillahi, ya kamata ya zama ya ko? Ya aka samu ku? Me Ibn Kathir? Eh? Ko ba ce?
Ya ce.
Ya ba? Yawa. Ba su da makauta min azabillahi, daga azabar Allah. Ka qaulihi ta'ala, wa ra'al mujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha Walam yajidu anha masrifa. Yayi daidai da inda Allah ya ce wa ra'al mujrimuna nara, mujrimai masu laifi gashi sun hango wuta, ga ta ƙarara suna kallonta tana fisga, ana fisgarta. Mala'ika 70,000 yake riƙe da jahannama. Waji a yawma idhin bi jahannam, yawma idhin yatazakkaru al-insan wa anna lahu dhikra. Mala'ika 70,000 yake ɗauke da suke, wato 70,000 suke janye da wutar. Wasu suka ce a'a, sarƙa sarƙa 70,000, kuma kowace sarƙa ɗaya mala'ika 70,000 ne ke riƙe da ita. Suna jan jahannama tana fisgarsu, ita ta hango ‘yan wuta, ita a ƙyale ta ta je ta lasa. Suna ja, jira sai Allah ya ce. Suna ta fisga, suna fisganta, mala'ika da ƙarfinsa ba. Lokacin da suka ga wannan wutar kuma suka tabbatar ba makauta, wannan wutar ba za ta bar su ba don ba su kaɗaita Allah ba. Waji a yawma izin bi jahannam, rannan ne za a zo da jahannama. Yawma izin, a rannan ne tufa, ya tazakkarul insan, mutum zai yi tunani, kafiri butulu, anna lahu dhikra, ina ma da ya ji wa'azi. Ka san a yanzu mutum ana karatu sai ya zagaya, sai ya bi can ya wuce, shi ba ruwansa, shi ya wuce nan. To a rannan ne zai ce anna lahu dhikra, ina ma da na tsaya na ji wa'azi, na yi amfani da shi. Anna lahu dhikra, ina ma da ya shaurari wa'azi. Yanzu wannan fargar tana da amfani? Ya ƙulu, sai ka je yana cewa ya laitani, kai tona, qaddamtu li hayati, ina ma da na tsaya na dage na gabatar da ayyuka na gari, li hayati, don rayuwata ta nan. Sai na yi ta tanadi, ina ta gyara rayuwar duniya kawai, ban gyara rayuwar lahira ba. Ya laitani qaddamtu li hayati. Sai ya riga ganin kawai ana kama arna ana ɗaurewa, wuta tana lashewa. Sai ya ce ya laitani qaddamtu li hayati fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahadun wa la yuthiqu wathaqahu ahadun. Ashe babu mai ɗauri irin na Allah, ashe ba mai azaba irin ta Allah. Na tsoraci azabar talauci, na ta tsoron azabar kaɗaici, na ta son shiga jama'a, na ta sha'awar adama da ni a duniya, har na yi sakaci, ashe a nan ne daɗi yake. Kai to ina ma da na bi malamai na ji wa'azi. Kai to ina ma da na yi amfani da abin da na ji na wa'azi. Yanzu gashi nan cikin wa'anda za a azabtar. Allah ka kare mu. To shi yasa Allah ya ce wa ra'al mujrimuna nara, mujrimai sai ga sunan sun ga wannan wutan, fazannu, sun tabbata, annahum, cewa su, muwaqi'uha, lalle masu afkawa ne cikinta, walam yajidu anha masrifa, kuma ba su da inda za su ainihin kauce mata. Ba hanyar da za ka bi ka kauce, domin Allah zai ce ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfizu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ba wanda ya sai samu kusuwa, ƙofa, hanya ta hucewa daga wannan bala'i sai dai wanda ya je wa Allah da hujja ta tauhidi, hujja ta biyayya da sunnar annabin Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine kawai Allah zai buɗa maka, a yi hisabinka cikin sauƙi, a ɗora ka siradi ka sauka cikin sauƙi, ka je tafkin Alkausara cikin sauƙi, a je a rarraba muku gidajenku cikin gidajenku na aljanna cikin sauƙi, a yi ta ce muku salamun alaikum ɗibtum fadkhuluha khalidina. To amma duk mutumin da bai je da tauhidi ba, wallahi ba zai samu ƙofar da zai kubuce wa wannan bala'i ba. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
Yaqulu jalla sha'nuhu la yamallu al-insanu min du'a'i rabbih. Mutum bai ƙosawa wajen roƙon Ubangijinsa bilkairi.
Neman kuɗi. Ba a gajiya da roƙon kuɗi. In ka ga wani takadarin gun malam, to talauci ne ya masa ɗaurin tonton.
Insha Allah.
Eh, abokin shi ya ba shi shawara, ka zo mu je in kai ka wajen wani malami. Yau a karɓe maka mota, yau ka yi haɗari, yau ya kamata mu je. Direba, ka yi haƙuri, ba kai kaɗai ba fa.
Allah ya saka.
Eh, wai wani ne, wai duk sanda ya sabon gatari, in ya je yo itace kawai sai gatarin ya fashe, ya ce ba banza ba. Eh, wani ya ce to bari in kai ka gun malami na, kaga gatarin nan? Tun da na zo rani da shi na zo, har yanzu bai fashe ba. Bari in kai ka gun wani malami. Ka ji wai ɗan mai faskare ma wai za a kai shi a gwaigwaye shi.
Wallahi malam.
Wai ba banza ba gatarin nan yake fashe. To menene a faskare da za a maka hassada har a riƙa fasa maka gatari?
Wallahi malam.
Ɗan adam akwai son roƙon arziki, alkhairi. Allah ka bani kaza. Allah wannan zaɓe da za a yi, Allah sa in haye. Wannan kujera Allah ka ɗora ni a kanta. Wannan ainihin shekara dai Allah ya sa muna daga cikin wa'inda za a yi musu kaza. Allah ka taimake ni dai in samu kuɗi dai in yi gini iri kaza. Ina son sayan mota iri kaza. Baya ƙosawa ɗan adam yana son alkhairi. Wa tuhibbuna almala hubban jamma. Kuna son kuɗi, kuɗi so. Wa tuhibbuna almala, kuna son dukiya hubban so jamman na inna naha. Ka isa ka ce ƙarya ne? Allah ne fa ya faɗa.
Allah ya saka.
Eh? Allah ya kare. Kuma ɗan adam in yayi kuɗin sai ɗagawa. Maimakon in ya roƙi Allah lokacin da yake ta addu'a, yake ta addu'a, in ya samu ya zama mutumin kirki mana. Innal insana la yatgha. A lokacin kuma sai girman kai, ɗagawa. An ra'ahu staghna, saboda ya ga yana da wadata. Allah ka kare mu. Allah ya ce, shi al'insanu, shi mutum, min du'a'i rabbihi, wajen addu'ar Ubangijinsa, bil khairi, wajen neman alkhairai, wa huwal malu, yana son kuɗi, wa sihhatul jismi, yana son lafiyar jiki, wa ghairi zalika, da abin da ya kama da abin da rai yake so. Wa in masahu sharru, sharri na taɓa shi, shine wa huwal bala'u, shine bala'i, awil faqaru, ko talauci. Fa ya'usun qanut, sai ka same shi yayi likis, abun tausayi. Ana ɗora masa mashasharar kwana 3, kana zuwa he ka ɗauka ba shi ba. Sannu, sai yawwa. Wane kai ne? Ce kaga dai yanda Allah ya yi da mu. Eh, taimaka mana da addu'a, don Allah in ka je makaranta ka ce malam a sa mu cikin addu'a.
A wannan mai ƙoƙari ne. Wallahi.
Shi din ne ai yanzu ai cikin masu ƙoƙari muke.
Eh.
Ba gara mu fara misali da su ba. Eh, ka ce wane, kaga kai kaɗai nake da shi yardajje. Don Allah kuɗaɗen nan da su wane suka karɓa, ka bi diddigin su. Ka san wane ɗan iska ne wallahi, zai iya cinye musu. Ce ya yi nadama. Yanzu yanzu har ya yi nadama, libis kwana 3. To wai kai ɗan adam, kai kam ka gane matsayinka kuwa? Ya kamata ka gane matsayinka, ibada ka zo yi. Ka tsaya ka dage kana bautar Allah, duniyar ka nema don ka ji daɗin bautawa Allah mana. Tunda ba a hana ka ba, kuma in za ka roƙa kar ka ce atina fid duniya wa ma laka min fil akhirati min khalaqi. Kai ta cewa Allah ka bani duniya ya zama baka da rabo a lahira. Ka zama cikin rabbana atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kar ka zamanto cikin wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaqi. Ka san haka wasu suke, duniya kawai, Allah bani, Allah bani, Allah ina so, Allah kaza, Allah kaza, duniya kawai. Wa ma lahu fil akhirati min khalaqi. Shi baya da rabo a cikin addu'o'insa, baya da rabo a cikin ayyukansa, baya da rabo a cikin nemansa da kashewarsa, duka ba rabon lahira, sai duniya kawai. To amma mutumin kirki shi zai ce Allah ka bani mai kyau a duniya don in samu mai kyau a lahira. Tunda duniyar ba a haramta wa mumini ba.
Kana iya ka samu kuɗi, ka yi tufafi masu kyau, ka ɗinki mai kyau, ka yi gida mai kyau, ka sai mota mai kyau, ka yi aure, ka kyautata, ku yi tsafta, ku ci abinci mai daɗi, duk ba wanda Allah ya haramta. Da idan mutum yana so a ce ya zama waliyi, sai ya zama ƙazami wai. Wai a nan ne walittaka take. Sai ya sa ya mutsatsen riga, ka gan shi a tamuƙe, baya wanka, ya ce wannan ka ƙyale shi kawai, waliyi ne.
Akwai tsaro malam.
Akwai wani mahaukaci da aka taɓa yi, sai aka riƙa ce mana waliyi ne. Eh, ku ƙyale shi kawai inda kuka gan shi, wannan waliyi ne. Kuma waliyi sai ya rayu cikin hauka, yana bola, yana fitsari a jikinsa, waliyin Allah sai Allah ya wulaƙanta shi haka.
Akan bola ne.
Man harrama zinatillahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibat. Waye ya haramta ado na Allah da ya fitar don bayinsa? Ba wanda ya haramta ado, ba wanda ya haramta jin daɗi. Za ki yi kwalliya, ki sa tufa mai tsada, ki sa gwalagwalai, ki sa zinarai, azurfa, yaƙutu, murjani, duk ki sa. Matuƙar ba da haramun aka samu ba, matuƙar ba da haramun aka samu ba, matuƙar in an rataya ba haramun za a je a aikata ba, Allah ya halatta miki ki yi kwalliya. Ya halatta maka kai ma ka sa kaya mai tsada, ka hau mota mai tsada, ka gina gida mai tsada, ka rinƙa cin abinci mai kyau. Allah bai haramta ba. Don ya ce ma na bayinsa ne na gari, dalilin mutanen kirki ne har ma banza wofi su ma har suke samu. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala bai haramta mana ba, amma fa ya haramta mana rinjayar da duniyar akan lahira. Yanzu kai da kanka idan za ka yi wa kanka adalci, in aka baka alƙalancin kanka, a ce kai ne alƙali, ke ke ce alƙaliya, don Allah da neman duniya da kake yi da neman lahira, wane awowi ne suka fi yawa? Awowin neman duniya da awowin neman lahira?
Na duniya.
Eh?
Na duniya.
Sannan yadda kake damuwa in ka rasa shafa'i da witiri, kana damuwa in ka rasa 3,000, 2,000n shafa'i ne ai.
Gobe zan yi.
Ɗayan witiri ko? Eh? Wallahi in wani ya ci masa 3,000 ya rinka wannan ai maƙiyina ne ko gan shi na wannan bai son ci gabana. Amma fa ya rasa shafa'i da witiri na kwana 3 bai damu ba.
Zan yi gobe. Zan yi gobe.
Yanzu idan yana da wani abokinsa tare suka fara wayo, a musu kaciya tare, sai ga abokin nasa ya yi kuɗi, ba zai kasa miliyan 10 ba. A ƙananan masu kuɗi nake magana. Ko? Zai ta jin damuwa, shi ya aka yi, kuma kasuwanci tare muka soma, kuma abun da muke sayarwa iri ɗaya, yanzu gashi abunsa nake ɗaukan kaya. Zai damu ko ba zai damu ba?
Damuwa.
To idan kuma suka taso, shi ɗan uwan nasa, abokin nasa ya samu littattafai aƙalla, ya yi Ahalari, ya yi Ishimawi, ya yi Iziya, ya yi Risala, ya yi Askari, yanzu Muktasar yake yi. Littafi nawa ne?
Shida.
To shi kuma yana nan bai iya ƙawa'idi ba, amma ya yi kuɗi. Zai ji haushin wancan?
Ina.
Saboda yana ga ai wane shi bai, shi ya tsaya kawai ustazu, ustazu. Ka duba. Kuma sai ya zo fa sun gaisa, ya kawo mar ziyara. In ya bashi magi da gishiri ya tafi, ce ka duba, wai shi ustazu. Ya tsaya yayi kasuwa ya nemi, wai shi kullum yana riƙe da littafi karatu karatu. Shi bai hangen arzikin da ya samu fa ya kishi, amma idan da kuɗi ya fi shi, da zai fi jin haushi.
Ana cin karatu.
Amma tun da ilimi ne na addini ya fi shi, bai damu ba.
Ana cin karatu ba.
Ko to kuma haka ma in boko ne zai ji haushi. Wannan ya ci yana da digiri 3 yanzu, shi kuma yana nan ko grade 2 ake ce masa ko grade 1 bai da shi. Ba zai ji haushi ba? A ce yanzu fa salarinsa fa ya kai 100,000. Zai ji haushi ko ba zai ji haushi ba? To amma in aka nuna ce ga abokinsa nan yanzu haka mahaddacin Ƙur'ani ne, hadisai ba za ka rasa shi da hadisi 1000 aka ba. Sai dai matsala, yana cikin matsala. Zai burin zama kamar sa?
Bai damu da shi ba wallahi. Kai da kanka in za ka yi alkali ka san menene wa tusiruna, menene aya take cewa cikin Suratul Ala? Bal tusiruna alhayata dunya. Wallahi mutane sun zaɓi duniya ne kawai, rayuwar duniya suka fi so. Bal tusiruna alhayata dunya, amma wal akhiratu khairu. Wallahi da an gane lahira tafi wa abqa, don ita ba ta karewa. Wannan abun duniya kuma karewa zai yi. Ba wanda zai je lahira a tambaye shi digiri, a tambaye shi salaren ka, sai dai in yayi aiki da digirin ya daga addini, yayi aiki da salarensa ya daga addini. Amma idan ya takaita su a duniya kawai yayi aikin banza. Amma idan ka mutu da Alƙur'ani a kanka, ka mutu da karatun Alƙur'ani a cikin aikinka, ka mutu da hadisan manzon Allah a kanka, ka mutu da hadisan manzon Allah cikin aikinka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za ka ga gatan da za ka yi mamaki irin matsayin da kake da shi. A lokacin ne za a gane ashe waɗannan manyan mutane ne muke tare da su ba mu sani ba. Amma yanzu mahaddata Ƙur'ani da yawa za ka gansu da keke irin na zamanin masu ba su samu ba wallahi.
Wallahi har yanzu tsoho ne
Kajaga irin ta da baka za a ga Alaramma yana taka ta da ƙyar. Ɗaya shunan ya ana cewa malam rigar ka za ta shiga waya, kuma ya haddace Ƙur'ani.
Ya tsaya ya gyara.
Abun kunya gun shugaban garin a ƙyale Alaramma a garinka yana tafiya kan keke.
Eh? Aka ɗaukan lawo.
Eh, Alaramma dai a ƙyale su suna tafiya a kan keke, ba su da salarin 5,000 a cikin dukiyar gwamnati. Ai ba biyan su aka yi ba, dukiyar ƙasa ne, kuma suna daga cikin masu ba da gudunmowa.
Insha Allah.
Don ba masu ba da gudunmowa kamar malaman addini, su suke tarbi. Wallahi don malaman addini yau suka fito suka ce duk a tashi a yi haɗari, wallahi tashi za a yi, ko ba za a yi ba? To su fa suke hana fitina, don su Allah suke wakilta. Daga zarar kun taso kuna kusace, malam wallahi an mana kaza, ce ku ji tsoron Allah, ku dogara da Allah, Allah yana tare da mu, ku kwantar da hankalinku, duniya ba matabbata ba ce, ku nutsu, kar ku zama 'yan ta'adda, kar ku zama masu tada zaune tsaye. He ka ji garinka ya zauna lafiya, baka san waye ya hana ba. Kuma su malaman da kuka rena su ne suke wannan aikin, suka hana fitinar. An daɗe ana dokar shaye-shaye, waɗanda su kuke aikawa su kamo ɗin ma can suke zuwa suna sha.
Su ma suna miƙa.
Amma malamai suna wa'azi sun keɓe wasu yaran da wasu suna sha sun bari, waɗansu kuma ba su soma ba ma an hana su, ba za su soma ba, aikin su waye?
Malamai.
To amma duk waɗannan ba a san da su ba, su wai jahilai ne, ba su kai a ba su ko kobo ba a cikin dukiyar ƙasa. An yi adalci? In dai har wannan an bashi ne saboda yana ba da gudunmowa, to shi wannan ba me ne gudunmowarsa?
Shi ne yawan gudu.
Allah ya kare mu. Lokaci ya yi ko? Na.
Na ce assalamu alaikum malam. Wai idan mutum ya ga al'auran wani, azumin shi ya karye?
Bai karye ba. Ai da ba mu da azumi. In dai da haka ne ba mai azumi a ƙasar nan tamu. Domin almar'atu kulluha auratu. Sannan kuma ga sunan suna yawo tsirara, to ai bai ɓata azumi. Ganin al'aura ko da hissiyya ce, al'aura ta asalin ka gani ba a so, sai dai ka kau da kanka. Aka ce in ka gani lokacin da kai ganin farko sai ka kau da kanka, abin nan ɗinka yana nan, azumin ka yana nan. Ganin al'aura ban samu hadisin da ya ce in ka kalli al'aura azumin ka ya warware ba.
Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ga tambaya na game da wa'annan salatai. Ya ce akwai salatin Tunajjina, akwai salatin Nariya, akwai salatin Fati. Ya ce shin sun inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam?
To salatan da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna nan a ainihin zayyane. Don aka ce sun inganta, to abin da ya samu asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma waɗannan kullum muna karanta su muna cewa ga salatan da aka tambayi Annabi ya za mu yi maka salati, aka yi masa. To daga cikin wa'annan akwai salatin da yake da ainihin ma'anoni masu kyau, akwai salatin da yake da asalinsa baya da kyau, saboda me? Saboda an danganta shi da wani annabi. To ya kamata duk salatin da za a yi a kira shi da salatin annabi, kar a kira shi da wani suna. Kun gane?
Yawa, amma duk ba wanda ya fi muni kamar Salatul Fati a ciki. Don shi ya fi muni, tunda an ce ya fi ƙur'ani, sannan ya fi salatan da Annabi ya karantar duka, sannan kuma shi a mafarki aka same shi, kuma ba sahabi ba ne ma ya same shi, ba tabi'i ba. To shi ya fi muni, Allah ka kare mu. Gani takarda saboda in samu ƙarin bayani.
Karatun ma ina ganin mutane sai da sani. Za ka rubuta.
Kamar yadda muka sani, wannan bawan.